أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a yau maraicin Asabar, 10 cif ga watan Ramadan, shekara ta 1444, wanda ya dace da 1 ga watan April shekara ta 2024. Mun haɗu a nan masallaci Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda ke shiyar Polo Club ko kuma ce Gwiwa a nan Sokoto birnin Shehu. Muna ci gaba da tafsirin littafi mai albarka, muna farko suratul Hadid. Jiya mun fassara ayoyi shida da farko, kuma yau za mu lura da inda muka kwana. Ya kamata ne mu ta lura da wucewar lokaci. Kun ga dai kamar jiya ne muka fara azumi, kwana 10 kamar walƙiya sun shuɗe. Haka duk rayuwar take shuɗewa. Idan ga rai da lafiya, sai ka kamar jibi ne sai a ce maka ai azumi ya ƙare. Daga nan sai a fara magana aikin hajji, sai a ce an je an je an dawo. Sai ka ji an ce ai Ramadana ya kusa. Kafin a ce maka Ramadana ya kusa, sai ka kamar wata da wani. To kuma da wannan ake ƙirga numfashinmu, ake ƙirga awoyi da mintunanmu, ake ƙirga yinnanmu da kwanukanmu, kuma da wannan ne rayuwar take ƙare. Abinda aka ɗibar maka ba za ka taɓa wuce shi. Sheikh Abdullah bin Fodi, sarkin Gwandu na farko, Allah ya ƙara rahama, Allah ya rahama gare shi da jinƙai, yana da littafi Zadul Ma'ad. Abin nan. To littafin nan ya tafi duk suna ya kama su. A da da shi nake wa'azi sanda ina ɗalibi. Shi nake zuwa ƙauyuka wa'azi. Baqiyatu Zadi ila al-Ma'ad. Baqiyatu Zadi ila al-Ma'ad. A cikin ce dukkan mu matafiya ne. Ina za muna kabari. Menene yawan kilomitocin da tsakanin da kabari? Ya ce nun adadin numfashin. Dukkan numfasa ka ƙara kilomita guda. Kuma ko nawa ne aka ɗiba maka, ranar da lokacin ya yi, shi kenan za ka faɗa cikin kabari. Don haka shi yasa kira shi Baqiyatu Zad, wato guzuri. Ya kamata wannan doguwar tafiya ya zama, domin yanzu haka ka ɗibi tsawon lokaci a cikin numfashi miliyan nawa kai yanzu, miliyan nawa kai daga haihuwar ka zuwa duk an rage su cikin adadin kilomitoci da ke tsakanin ka da nawa suka rage maka yanzu ba sani. Da kuma daga nan ne jami'in zai fara. Daga ranar da ka mutu nan ne rayuwa sabuwa za ta fara. Baka san ko shekara dubu nawa ko miliyan nawa za ka ce kawai, amma dai ka san za ka tashi. In ka tashi kuma za ka tasar wa filin alkiyama. Menene tsawon yinin alkiyama a gurin kuma ka sani? Domin a wurin wasu kamar walƙiyar hadari, amma a wurin wasu fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana.
Ya kai shekara 50,000. Bayan wannan akwai hisabi, akwai awon ayyuka, banda wannan akwai tsallakar sirati. Wanda ke da rabon shan ruwa alkausar zai sha idan ya kishi shiga aljanna, wanda baya da rabon kuma Allah zai jefa shi wuta. To duk cikin ɗan lokacin da muke shi da wani adadin numfashin da Allah ya bar mana, to cikin sa ne za mu yi tanadin guzurin alƙiyama. To kuma babu wani lokaci da guzuri yake da albarka, yake da alkadari kamar wannan wata da. Don haka bai dace mu ɓata komai a cikinsa. Bai dace a cikin watan Ramadan ya zama akwai lokacin fira wurin mai shayi. Bai ba kamata ya zama akwai lokacin chatting mara ma'ana ba. Ya kamata duk lokacin mu cike shi da ibada, aƙalla mu ba Ramadan wannan dama in ya wuce ya riga ya wuce. Kwana nawa ya rage? Kwana 20. Wataƙila ba su kai 20. Ƙila su kai 19. Ya kamata mu tanadi guzuri a cikin wannan wata. Babban abin da kuma ke tanadi shi ne inganta azumi. Mu yi azumi na ƙwarai ingantacce wanda babu cin naman mutane, babu cin zarafinsu, babu alfasha, babu munkari a ciki. Duk wani ma'asi da kake wanda ka sai yana kusa ta Ubangiji, a watan Ramadan ya kamata ka sa pause. In Ramadan ya kai kana ya sa stop, sai ya tsaya gaba ɗaya. To mu yi ƙoƙari mu ci more wannan lokaci, banda azumi, mu yi ƙoƙari mu yawaita salloli. Na san da yawan suna tarawih, amma nawa ne a cikin suke tsare ar-raghaib, raka'a huɗu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, raka'a biyu bayan magriba, raka'a biyu bayan isha'i, raka'a biyu kafin asuba? Nawa ne cikin suke tsare su? Kaga duk waɗannan na ci abin da ya kamata. Na gaba kuma shi ne sadaka, mai yawaita alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ramadan ya kama sakin hannu yake kamar gobe zai mutu, kamar bai da buƙatar komai a rayuwa. Duk abin da ya mallaka bayarwa kawai yake. Har sai na Anas ya kwatanta shi da abrikul bursa, iska wa kamar da aka sako wanda kowa ba yake, ba masoyi ba maki, kowa yana. To na gaba shi ne sada zumunta. Ya zama to akalla muna bibiyar dangi, muna bibiyar ƴan uwan wanda ba su da ɗan abin da kake da ƴan masu, wanda dama suna da ka yi zumunci da su. A buga waya a yi barka da shan, a buga waya a tada mutane sahur, yana ƙarfafa zumunci. A rubuta text a aika saƙo na gaisuwa da so da ƙauna. Duka waɗannan ayyuka ne da ya samu yadda Allah a cikin su. Mu yi ƙoƙari mu haɗa kai, mu ga cewa duk wanda ke cikin wani hali mawuyaci a Ramadan mun taimaka masa. Kuma a kullum akwai su. Jiya bayan mun gama karatu mun sha ruwa, ina isa gida haka bugo waya, ga gidan wani makwabci, tsohon makwabci na ya kama da wuta. Malam Aminu Bukhari. Wasu ku sun san shi, ya yi aikin history biyu cikin manuscripts, makhtutat na Mujaddidi ɗan Fodio da na Abdullahi da Muhammad Bello, da duk makhtutat da daular Usmaniya sun zama hannunsa bayan ritayar Malam Muhammad Isa Talata Mafara, har inda shi ma kansa ya kai ga ya ritaya. Ya tabbatar min cewa tsakanin tahqiqi da fassara ya fassara fiye da guda 30 a cikinsu. Kuma cikin ikon Allah sai ya zama idonsa ya yi rauni. Ko in ce Allah ya karɓe idanu. To ana haka gobara ta tashi. Ko da na isa ana zance ba a san inda yake ba. Amma cikin rahama Allah ya dumfari inda wutar take, amma kuma Allah ya ceto shi ya fito da shi. Kuma iyalansa duk sun tsira cikin yarda Allah. Amma ba a fitar komai ba. Irin waɗannan ya kamata mu yi tsaye mu kyautata musu. Shekara aƙalla 40 yana hidimar ilimi, yana karantar da mutane, yana rubutu, yana tsaron makhtutat littattafan magabata, yana fassarawa, yana tahqiqi, yana bugawa, amma gari ba a san shi ba. Don me? Don ɗaukaka ba daga ilimin take ba, ta Allah ce. Wani bai kai rabin ilimin sa ba, wata duniya ta ji.
Wani ya wuce shi amma ba ka san shi ba. Irin su ya kamata. Haka insha Allah za mu samar da hanyar da shi ne za mu ga sake iya masallaci. Bi izinin ta'ala. To ire-iren su suna cikin hali mawuyaci. Wasu tun kafin Ramadana suna cikin wannan hali. Wasu a cikin Ramadan ya kamata akalla a watan Ramadan mu fidda su daga wannan damuwa. Da wannan nake ƙara jinjina wa ƙoƙarin da kuke yi da gudunmuwar da ake ta turowa ta akawun da aka bayar, wanda yanzu kusan minti 11 da muka fara karatu, akalla mutane uku, huɗu har biyar. Wato babu lokacin da ba samu gudunmuwa. Wani yana faranta ne da ƙwarai da gaske. Shi yasa bana list ba cikin Sokoto ba, wanda suka tana sa turowa da ake. Haka in muka gama tantance, kwamiti zai zauna, kowa za a ba shi abin da Allah ce. Tsakanin kuɗi da sutura da abinci. A dai rage musu tsakanin ga sanar suna shigo, ka gani? Ga sanar suna shigo. Abin yana burge ni ƙwarai da gaske. Domin duk wanda ya samu wannan ya samu ne don Allah kawai. Ya san ba za a san shi. Ni kan da yake da kwakwanto da yawa na gano sunayensu. Ina da kwakwanto, amma ba nan da suke. Za ku ba wanda da kira cewa gode. Wannan da ya yi shi ne gode masa. Akwai wani yana tura 50,000 da gani ne da ya ce na saka masa na ga wani ya tura 1,000. Akwai masu 5,000, akwai masu 10, akwai 1,000, 1,500. Ni kwakwanto da ina tambaye sunaye. Ba kuma sunaye yana ne ba. Yawan shigowar kuɗi ya. Sannan ina jinjina masu ƙaramin dukiya. Wanda naira 50 ba. Kuma ta shigo. Za a cire masa charges. Za a cire masa kuɗin alert naira. Amma yana 50 nan ta rage a kan ɗinsa, ya ga dai bare ba wa. Wannan gaskiya da yawa. To abin da ya sa na yi jinjina, ni ban san wata shekara na kusa-kusa da za a ce mutane na cikin wahala a wannan shekara. Saboda ga ƙarancin kuɗi, ga tsananin tsadar abubuwa. Duk abin da muke sai azumin bara 10,000, yanzu ya kulle 20,000, wani ma ya wuce. Wanda yake samun 20,000 bara, bana abin ya karanta, ya yi kasa gani. To kaga a ce tare da haka mutane sun himmatu da sadaka, wannan abu ya ba. To kuma duka wannan guzurin mu, muna roƙon Allah sarki ya karɓi ayyukan da muke gaba ɗaya. Allah ya sa mu ikhlasi a cikin su. Rubba dirham sabaka mi'ati alf. Cikin wannan akwai mai naira 100 wanda ta fi 10,000 wani abu, ta fi 100,000 wani abu. Akwai mai miliyan 1, amma da a ce wani kamfani ya aiko da miliyan 100, Allah ya fi miliyan 1 ɗinsa. Domin miliyan 1 tana da daraja cikin jarinsa, haka ya zabtare su, ya ce a ba. Kuma inda za a gani a ce ga wani ya bayar. Sai inda kawai za a ce ga shi nan don Allah. Inda shi Allah ɗin da aka ba shi ne. Ina kyautata zaton wannan kuɗin da kuke sashi a account za su shiga cikin abin da za su ke cewa mutum bakwai Allah zai shiga da su a inuwarsa, radda kowa bai da inuwa ba shi. Sai ce da mutumin da ya yi sadaka ya ɓoye ta ta yadda hannun hagunsa bai san sadda na dama yake ba. Kaga a lokacin da hannun na dama yake chatting, kana jawo application ɗinka ko kana sa star kaza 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 hash, kana tura, hannun hagu bai masu kai ba. Tsakaninka da Allah. To a alƙiyama ana cikin tsananin zafin da sai ka tashi cikin inuwar. Allah ka sa mu cikin. Muna da ƙarancin abu, amma mun buɗe. A mutane na yi fatan muke Allah sa duk mu yi tarayyar lada. Haka duk wanda ya faɗa ma wani ko ya isar da sako ga wani ko ya sharing wani ya gani, to duk abin da aka bayar kamar shi ya bayar da shi. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Allah kai muna gamun katar, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka cika mana wannan Ramadana da rahmarka. Aminu billahi wa rasulihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم، والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاق إن كنتم مؤمنين. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
وإن الله بكم لرؤوف رحيم. آمنوا بالله ورسوله، ku yi imani da Allah da manzonsa. Wa anfiqu, ku bayar. Wa anfiqu, ku yi sadaka. Wa anfiqu, ku ciyar. Wa anfiqu, ku tufatar. Wa anfiqu, ku bayar don Allah. Mimma ja'alakum mustakhlifina, daga arzikin da ya sanya kuma maya a cikinsa. Menene ma'anar istikhlaf? Shine abin da wani zai ɗauka ya yi amfani ya bari wani ya ci gaba. Shine istikhlaf. Duk abin da Allah ya baka duniya za ka yi amfani da shi ne iya tsawon rayuwarka. Kana mutuwa wani zai gade shi ya ci gaba. Shi ma zai iya tsawon rayuwarsa, yana mutuwa sai me? Shi ma wani ya ɗora ya ci gaba. To saboda haka dukiya istikhlafin ta ake yi, ba ta dawwama, ba ka mallaka ta har abada. Wa hallaka min malika illa ma akalta fa ablait, illa ma akalta fa afnait, aw labista fa ablait. Menene rabonka a duniya in banda wanda ka dan jefa ma cikinka, da ɗan abin da ka sayi yadi ka yaɓa mari jikinka, da ɗan gidan kwanan da ka shiga? Ɗan bara ya ce in kai gida 30 cikin guda za ka kwana, a ɗaki guda kakan kwana, a sashen gado guda ɗaya. To duk yawan arzikinka dai baka cika ɗaki, baka sa gado 10 ɗakinka, in ba ka sa ga guda za ka kwana. To sauran fa wasu ne za su yi amfani da shi. Za ka sai ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku yi imani da Allah da manzo, sannan ku yi infaki a cikin abin da muka sanya kuma maya a cikinsa. Wannan ya nuna infaq, bayar da kuɗi saboda Allah, reshe ne na imani da Allah da manzo. Kuma yana ci abin da ke nuna imani da Allah da manzo. Domin Allah ya sanya ma zuciya rowa, wa uhdaratil anfusu ash-shuha. Allah ya halartar ma zukata rowa. Don haka wanda duk Allah ya yi shi mai sakin hannu, ya ta gode ba Allah. Domin shi Allah ya cire masa cutar da ya samu duniya ita, kuma da kansa ya faɗa muna ita, ya faɗa muna haka. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Kowa na son abu ya zan shi ya mallake shi. To in kaga wanda ya mallaka yana ƙoƙarin ya bayar, to wannan yayi imani da Allah da manzonsa. Fallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Allah ya ce waɗanda suka yi imani cikin ku suka hada da infaki suna da lada babba. Wa ma lakum la tu'minuna billah. Me zai hana ku imani da Allah? War rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum. Alhalin manzo na kiran ku don ku imani da Ubangijinku. Ma'ana yana kiran ku zuwa ga abin da zai raya zukatanku, zai samu muku da ni'imar duniya da ta lahira. Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wal rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Karɓa ma Allah da manzo idan Allah ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Don ka ce haka ba da kuɗinka rayuwa ce ake neman maka. Cewa ka yi sadaka ana neman ne a samu maka ni'imar duniya. Saboda na faɗa muku a baya, da ilimi da sadaka, kana riƙe su suna lalacewa, kana ba da su suna yaɗuwa, suna ƙaruwa, suna ingantuwa. Wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Kuma ya kamata ku sani cewa Allah ya riƙe alƙawura da gare ku in dai har ku mummunai ne. Dan me da ba za ku yi imani da Allah da manzo alhalin ana kiran ku zuwa ga abin da zai raya ku ba? Kuma ga Allah ya riƙe alƙawari gare ku, alƙawari mai ƙarfi, alƙawari na fitra. Allah ya sa maka fitrar sanin Allah. Alƙawari na hankali, Allah ya da hankalin da zaka gano Allah, ka gano abin da Allah ke so. Alƙawari na saƙo na manzo da ya aiko, kullum ana karanta da kai ga abin da Allah ke so. To kaga shi in baka bi ba, to an riga an samu matsala. To in kun imani da Allah, to ku lizimci imanin nan tare da infaki. Allah ta'ala ya ce huwa alladhi yunazzilu ala abdi ayatin bayyinat. Allah shine wanda yake saukan ma bawansa ayoyi bayyanannu, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, Domin manzon nan ya fidda ku daga yawan dufai zuwa ga haske. Min zulumati shirki ila nuri tauhid, min zulumatil bid'ati ila nuri sunna, min zulumatil jahli ila nuri ilmi, min zulumatil ma'siyati ila nuri ta'a, min zulumati subul jahannam ila an-nur alladhi yahdi ila aljanna. Allah ka kai mu aljanna. Annabi yana shiryar da mu zuwa ga aljanna. Don haka Allah ce huwa alladhi yunazzilu ala abdi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Liyukhrijakum, akwai damiri a nan mustatir taqdiruhu huwa. Huwa man? Ko Allah, saboda da shi aka fara, huwa alladhi, huwa Allahu alladhi yunazzilu ala abdi, ko kuma huwa abdihi din. Allah ya fidda mu daga dufai, ko kuma ce annabi fidda mu daga dufai. Allah shi ke fitar da mu daga dufai, domin ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Manzon Allah da fidda mu daga dufai, saboda Allah ta'ala ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin siratillah alladhi lahu ma fi samawati ma fil ard ala ila Allah tasiru al-umur. Kuma Qur'anin da annabi ya zo da shi na fidda mu daga dufai, domin Allah ta'ala ce alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Kaga shi annabi da fidda mu daga dufai kenan. Saboda haka in ka ce Allah ka fidda mu, Allah ya fidda mu. In ka ce annabi ka fidda mu, annabi ya fidda mu. In ka ce Qur'ani ya fidda mu, Qur'ani ya fidda mu. Mu riƙe Allah, mu riƙe annabi, mu riƙe Qur'ani. Mu duk wanda ya so ya raba mu da guda cikin waɗanga, to wuyin mu da shi halakakke ne mai son halaka mu. Wa inna Allah bikum la ra'ufur rahim. Hakika Ubangiji mai ra'afa ne, mai rahama ne a gare ku. Ra'afa tausayi ne, rahama ita ma tausayi ne, amma ra'afa tafi, wato tafi abin da za mu ce tafi laushi, ita kuma rahama tafi faɗi. To duka biyun Allah yana yi mana su. Wa inna Allah bikum la ra'ufun rahim. Kamar yadda ya ce mana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa kana bil mu'minina rahiman. Manzo mai jinƙai ne ga muminai. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ibada ya ga za ta yi mana wahala, sai ya ƙoƙari ya dakatar da ita. Kamar yadda ya ga tarawih, wannan tarawih da muke a masallaci, annabi ya so ma sai ya bari, domin in aka wajabta akwai mai uzuri, akwai wanda za ta masa nauyi, akwai matasa 'yan gaba dai gaba dai, akwai tsofaffi masu wahala. Asuwaki wannan sai da annabi su ce na so in umarce ku da asuwaki, amma ina tausaya ma al'ummata, ina tausaya ma al'ummata. Ala wasala. To kaga kenan manzon Allah mai rahama ne ga muminai, to ba mai rahama ba ne ga sauran talikai? A'a, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi kansa Ubangijinmu rahmanud dunya wal akhirati ne. Bismillah, bismillah. Wa rahimahuma, rahmanud dunya wal akhirati wa rahimuhuma. Duniya da lahira Ubangiji mai jinkai, har kafirai mai jinkai ne gare su. Sai ka ce to ta ina jinkai yake ga kafirai? Ta ina jinkai yake ga kafirai? Yanzu da Allah ya so da bai hana su shan ruwa ba? Da Allah ya so kana furta kafirci ba sai ya matse numfashinka ba? Ashe ya rama a gare su. So ya saka musu duniya, amma lahira ta wace? Lahira ta mummunai ce su kadai. Sai Allah ya ce me?
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah. Me yasa ne ku ne wanda zai hana ku yi infaki, ku bayar da dukiyar ku saboda Allah? Walillahi mirasus samawati wal ard. Alhalin kun san cewa gadon sammai da na ƙasa duka ga na Allah ne.
Mana alhalin kun san ba ku zuwa lahira da kuɗin nan, dukiyar nan ba inda za ku je da ita, dole ne ku mutu ku barta. Kuma wanda ya gada baka san abin da zai yi ba. Da yawa wanda zai tara dukiya, amma wanda zai gade ta zai fi shi nema da ita, ya fi shi cin moriyarta, kila ma ya yi sadaka a cikinta ya samu lada, ya samu yadda Allah. Sai Allah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Waɗanda suka yi infaki a cikin ku tun da farko, min qabli al-fath, tun gabanin al-fathul akbar, wanda shine sulhul Hudaybiya. Lokacin da aka zo Hudaybiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam mafarki yayi, kuma mafarki annabawa gaskiya ne. Yayi mafarkin ya ga suna umra da shi da sahabbai, wasu na aski, wasu na saisaye. Sai musu bushara, suka ji daɗi, suka shirya umra, suka fito cikin watan Zulƙaida, suka zo bakin garin Makka Hudaybiya. Manzo Allah ya ce aje a faɗa ma mushrikai mutanen Makka mun zo mu yi ibada, ba mu zo da yaƙi ba. Suka ce ya za a ku zo ba da izinin mu ba? Ba mu yarda ba, ba mu amince ba. Manzo Allah ya sulhu da su, wanda a cikin sulhun nan akwai dakatar da yaƙi na shekara 10, akwai ba da izinin duk wanda ke son shiga musulunci shiga, babu tsangwama, babu damuwa. To daman abin da musulunci ke so ya kai gare shi kenan. Musulunci ba fitina da tashin hankali yake so ba, yanayin da zai sa addini ya watsu yake so. To samun wannan yanayi sai Allah ya kira shi fathan mubina. Sai ya ce ma annabi inna fatahna laka fathan mubina. Sai da na Umar ya fusata ƙwarai da aka saukar da wannan, ya ce aw fatun huwa ya rasulullah? Ya zo manzo Allah, wannan abin da aka yi fatun ne. Manzo Allah ya ce ƙwarai ko, innahu fathun mubinun ne. To daga nan sai zan duk mai so shigowa musulunci zai shigo babu tsangwama. Sai Allah ya ce waɗannan da suka yi infaki kafin wannan lokaci, sadda ana cikin kunci, sadda ana cikin takura, sadda yin musulunci sai ka daure, to ba su ɗai da waɗanda ba su ba. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Wa'anda suka yi infaki a cikin ku gabanin sulhul Hudaybiya suka yi yaƙi, ba su daidai da wa ulaika azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatal. Waɗancan sun fi girman daraja da matsayi a gurin Allah bisa ga waɗanda daga baya suka shigo musuluncin, suka kuma yi infaki, suka yi jihadi. Wannan ya nuna akwai lokacin da zaka taimaki addini, darajar ka tafiyawa bisa ga wanda ya taimaki addini bayan wannan lokacin. Haka ita kanta sadaka, akwai yanayi naka kai wanda yin sadaka a cikinsa zai sa ka fi daraja a wurin Allah bisa ga wani yanayi na daban. Akwai yanayin da kuma ka tarar da wanda in kai masa sadaka wannan yanayin ya fi falala da daraja bisa ga yanayin da ba shi ba. A wasu 'yan watannin baya, mai martaba Shehun Borno ya gayyaci Jarman Sokoto zuwa Borno domin ya karrama shi saboda alherin da aka yi na waɗannan bayan Allah da aka ɗauko, wayanda suka rasa uba, mai girma Jarma da sarkin musulmi suka zama ubanni a gare su. To a cikin jawabin da gwamnan yake, ya ce kun ɗauki yara 200 a wancan lokaci, ya ce da za ku ɗauki 20,000 yanzu, wallahi mun fi son wancan 200 a wancan lokaci, saboda wancan lokaci ana cikin damuwar ta haƙiƙa ne. Kuma ‘yan uwa da suka je suka kai tallafi a Borno suka zo da rahoto wanda akan sa ne huɗu ba a nan kan wannan mimbari, cewa to halin da ake ciki fa wata annoba na shirin barkewa Borno saboda yawan 'yan gudun hijira. Mun je daga baya muka tarar da kan guda yana da wajen 'yan gudun hijira 6,000, kuma makaranta ce, primary school ce, 6,000. Ka dibi duk ban ɗakin da za su yi amfani da shi. Tare da haka wani abin tsoro, ka san ɗan adam bala'in shi yawa gare. Wai a haka bayan magariba wasu ke zuwa su kara mota su dibi 'yan mata masu ma'ana su ɗauka, sai su yi fasikanci da su, su biya su. Suna amfani da halin wahala da suke ciki. To a wannan lokaci Jarma ya ce a ce a ɗauki guda 200 a kawo nan ya yi reno su saboda Allah. Da haka gwamna Zulum ya ce a yau in 20,000 za ku ɗauka, mun fi son wancan 200. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Lokacin da ke da tsananin buƙata, to taimako a wannan lokacin ya fi.
Mutum ne yana tsananin jin kishirwa, sai ya zo sai ya tarar da kai da fiya wata guda mai sanyi. Muƙaddara ma azumi yake kuma an kira sallar magriba. Sai ka ce na saidawa ne, ya ce nawa? Ka ce ₦100 saboda gari ba wuta kuma ba ruwa. Sai ce kai haƙuri, wallahi ₦50 kaɗai gare ni. Sai ka ce ɗauki gata nan saboda Allah ka sha. Bayan ya sha sai aka kawo ta mai sai aka ce ₦20, ko ya riga ya ƙoshi. Da waccan da wannan suna ɗai? In ma ₦100 ɗin ya ka karɓa gare shi ka bashi, to ta fi wannan ta ₦20 bayan ya riga ya ƙoshi. So addinin musulunci yana da lokutan da yake da tsananin buƙatar taimako. Wannan ita ce martabar da sabon manzo Allah na farko suka samu. Cewa sun karɓi manzo Allah a lokacin da akwai ƙaya a hanya, akwai rikici. In ka ce ka bi annabi, to ma'ana da rayuwarka da mutuncinka da dukiyarka da iyalanka duk suna cikin garari. Wanda ya bi annabi a wannan lokaci bai ɗaya da wanda ya musulunta ya zo ya bi annabi sanda babu wannan damuwar. Don haka Allah ta'ala su kansa bai kasa su kashi biyu. Yace was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Akwai huwa a nan? Babu. Amma da ita ɗaya tahtaha, duk sauran min tahtiha ne. Wani malami ya yi bayanin sirrin da ke cikin wannan, wani lokacin mu zo karatu za mu faɗa muku shi. Abinda yake muradi a nan shine duk da sahabbai Allah ya kasa su mataki-mataki, wanda ya musulunta a farko-farko a Makka, irin su Abubakar Siddiq, irin su Ali ibn Abi Talib, irin su Usman Ibn Affan, irin su Talha ibn Ubaidillah, irin su Nana Khadija da ƴaƴanta Zainab da Ummu Kulsum da Ruqayya, irin su Zaid Ibnu Haritha. To waɗannan ba yadda za a yi duniya kai wani abu ya kai gare su. Su ne asasin musulunci. Sai Allah ya ce wallazina taba'un bi ihsan. Yayi maganar muhajir kuma ce da ansar, domin lokacin da ake cikin tsanani su kuma ansar suka ce a dawo gurin mu ga wurin sauƙi. Kaga su ma suna da tasu falala. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Wannan ne Allah ya ce wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sai ce yan Madina masu rabauta ne, su kuma yan Makka masu gaskiya ne, ulaika humus sadiqun. Lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyari, ta kai ma gidansu ma an kore su. Ka san kuwa duk bala'in duniya bai kai a fidda kai daga gidanka ba. Shi yasa Yahuda Allah ya ce mun fasa muku azaba don me? Walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a la'azzabahum fid dunya. Da Allah bai sa annabi hidda su da gidajensu ba, da yayi musu azaba, amma wannan da ya ishe su azaba, ba su da wanda ya ishe su. To mutumin da aka fidda shi daga gidansa saboda Allah, kaga baka iya cin masa. Su ɗin kansu daga baya Allah ya sako musu arziki, amma wasu su sun tafi ba su ci arzikin ba, irin su Mus'ab bin Umair, jakadan farko na musulunci kenan, shi ne ambasadan farko na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya tura shi Madina domin ya yi shimfiɗa ya fara shirin kafa gwamnatin musulunci wadda manzo Allah ne jagoranta. Haka ya je ya saita al'amura, ya karantar da mutane, ya jagorancin sallah, ya tsatsara fasalin al'amura da jama'a kafin manzo Allah ya zo ya kama aiki. Kuma aka zo Uhud, tun ba a fara jin daɗi ba Allah ya kaddare ya samu shahada a lokacin da rigar da za a yi masa likafani da ya taba ta isassa. In an ja ta ga kafa kai ya fito bayyane, in an ja ta ga kai kafa musu fito bayyane. Haka ya koma ga Allah, bai ci moriyar duniya ba, amma ya samu cikakkiyar lada a alkiyama. To sai Allah ya ce waɗanda suka yi infaki kafin sulhul Hudaybiya, shine fa al-fath, ba su ɗai da waɗanda ba su ba. Ulaika azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Wa'annan sun fi daraja akan waɗanda suka yi infaki daga baya Suka ciyar kuma suka yaƙi. Amma don kada wani ya ɗauka cewa to su waɗannan na baya sun tashi a tutar babu, sai Allah ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, kowane su Allah ya masa alƙawarin aljanna. Shikenan. Don haka duk 'yan aljanna ne, amma aljanna hawa hawa ce. Yadda ka san a Abuja akwai manyan quarters, akwai Aso Rock, akwai Maitama, Asokoro kenan su ce akwai Asokoro, akwai Maitama, sannan akwai sauran quarters quarters masu daraja, to kuma akwai Nyanya, wuraren bayin Allah ko. To haka ko aljanna mataki mataki ne. Wani in ka kai quarters, in ka kai ziyara quarters ɗinsa, sai kai sujuda da godiyar Allah cewa lallai kana gaba da shi. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai cikakkiyar masaniya ne ga abin da kuke aikatawa, mai kuma ba da labari ne. Don haka duk abin da kuke aikatawa is recorded. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yawma tara al-mu'minina wal mu'minat.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Malam fa na faɗa ba sai mun tura ka wurin Dr. Sani, jimin ɗin mai sukuni fata kake mata kalkalar ka ta yi yawa. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifa. Wane ne cikin ku zai ba Allah rance, rance mai kyau? To kaji abin da Yahudawa suka je suka ce, ashe ubangijin ma talaka ne, so yake ya bashi rance. To ka gaya mana kai, tunda ubangijin ka talaka ne, mu muna noma, muna fidda dabino, to dan uban ku wane ne ya fidda dabino? Mu ne? Su ne Allah ce muna fajin abin da suke faɗa fa, muna ji muna gani. Sun ce ma Allah talaka, sun ce ma Allah marwaci. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Laqad kafara alladhina qalu, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq wa naqulu dhuqu adhab al-hariq. Don haka Allah na jin su yana ganin su. To da Allah ya ce a ba da rance, ai kuya kuya ce ku ba kanku, ko ba haka ba? Allah baya buƙatar kuɗin ku, kuɗin ma nasa ne, a cikin falalarsa ne ya baku. To wanda duk ya ba Allah rance mai kyau, fa yudha'ifahu lahu, Allah zai ninninka masa shi. Kun ga a nan Allah bai faɗi ninki nawa ba, amma a suratul Baqara Allah ya yi bayani, ya ce mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil. Wa'inda ke infaki saboda Allah, misalin su kamar misalin habba, ƙwayar gero, ambatat sab'a sanabil, wadda ta fidda zangarniya bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. A kowace zangarniya akwai ƙwaya 100 ba, ƙwaya 100. Ƙwaya guda ta fidda ƙwaya nawa kenan? 700. Don haka lokacin da zaka ba da naira 100 saboda Allah, sai a ce sau 700. Naira 100 sau 700 nawa kenan? Naira 70,000. Wannan zubin farko na jarinka kenan. Don haka a kasuwar hada-hadan lada ta alkiyama, idan ka ba da naira 100, tashin farko kana da naira 70,000. In ka ba da naira 200, kana da naira 140,000. In ka ba da 1,000, kana da naira 700,000. In ka ba da naira 2,000, kana da 1,400,000. Wannan su ne tashin farko, sannan a shigar da su kasuwar jari ta alkiyama wadda babu hasara a cikinta sai riba. Don haka wani wurin Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah zai ninninka ma wanda su.
Idan dai a duniya akan samu kasuwa irin ta fetur, a samu kasuwa irin ta suga, a samu kasuwa ta madara, a ce ka zuba naira miliyan 2, amma a cikin shekara ɗaya ka samu ƙarin miliyan 3 ko biliyan 5, to alƙiyama mai miliyan 2 ai trillions yake magana, ba ma biliyan, ya wuce billions. Mai 1,000 kafin ka ce mai wannan ya kai ga miliyan, miliyan ɗin nan take za ta kai biliyan, kafin a kawo lokaci ta kai trillion. Saboda ka alƙiyama wani lokaci in ka ga wani abu aka ce naka ne, sai ka tsaya kana ta'ajjubi. To Ubangiji, yaushe na samu wannan? Sai a ce ai ziyarar da ka kai mai yar uwarka ce, kana da ɗan naira 500 sabuwa ka miƙa mata. Sai ka ce duk akan ta ne aka bani wannan? Sai ce to ai kasuwanci dai aka yi maka, jari ne ka saka, sana'a aka yi. Allah ka samu daure zukatanmu mu yi abin da ya kamata. Allah ya ce fa yudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim, kuma yana da lada mai daraja, karim mai kyau, karim yalwatatta. Saboda me? Saboda cikin aljanna ne. Don haka duk wanda ka so ka kwatanta sai dai ka ce kawai mai kyau ce, ko ka ce mai daɗi ce, ko ka ce yalwatatta ce, ko ka ce babba ce. Naka wani wuri zaka jance ajrun azim, arjurun karim da sauransu. Yawma taral mu'minina.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Yawma taral mu'minina wal mu'minat, rannan ne zaka riƙa ganin mummunai maza da mummunai mata, daman tare suke, ba su rabuwa. Duk inda muminai maza suka shiga alkiyama, muminai mata nan za su shiga su ma. Yas'a nuruhum baina aydihim, hasken su na tafiya a gaban su, yana musu jagora. Hasken me? Hasken imanin su, hasken sallar su, hasken sadakar su, hasken alherin su, hasken karantarwar su. Wa bi aymanihim, kuma hasken yana hannun daman su. Bushrakumul yawm, ay yuqalu lahum bushrakumul yawm. Albishir da yake musu, congratulations. Mala'iku girgiza musu suna mika musu hannu, congratulations, bravo, ana yi musu murna. Bushrakumul yau, yau kuna cikin bushara. Jannatun tajri min tahtiha al-anhar, aljannatai ne, gidaje ne na aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna matabbata a ciki. Duk kaji inda daɗi yake, domin duk wanda daɗi ya kai daɗi, matsalar sai ta ce ƙarewa. Kana cikin gidanka, dare yayi, ka zo da gajiya, madam ta gyara gado, ta aje abinci kan dining, ka ci ka ƙoshi, ka sha ruwa mai sanyi, ka gincira kana hutawa, ga AC an kunna, kana jin daɗi, har bacci ya fara ɗaukaka, sai ne ba su ɗauke wuta. Allah ya mai gadi ya tada janareta, sai ce wallahi ranka ɗaya ai fulogo ya lalace. Ka dawo kana ta tsuki, laifin daɗi. To aljanna babu yan NEPA, babu su, babu su ɗauke wutar. Kusa na taɓa baku labarin wani yaro daga Kano da aka je da shi Abuja. Aka kwana 3 bai gani ɗauke wuta ba, shi bai san gida akwai imbata akwai waye waye. Sai ce mama, ta ce, ce amma ne garin na babu yan NEPA ko? Shi bai gani ɗauke wuta ba sam. To aljanna akwai yan NEPA amma cikin gidaje suna jin daɗi. Eh. Naka su kwantar da hankalinsu. Allah ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo babba. Allah ka saba cikin wannan rabo. Yawma yaqulul munafiqun.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Na'am.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Na'am.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Allah ka kare mu. Bayan da Allah ya faɗi inda mummunai suke gidan ni'ima da jin daɗi, lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid, duk abin da suke so za mu ba su kuma muna da ƙari. Sai Allah ya maganar munafukai. Saboda me? Saboda alkiyama, tunda su rayu duniya suna yaudarar mutane, suna gwadin su muminai ne. Kusan munafiki shine ruwa biyu, shi yana tare da muminai ga zahiri, amma a baɗini tare da maƙiyansu yake. To sai Allah ta'ala ya yi maganar su kuma munafikai yau ne za su kasance. Yace yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum. Mumunai haske ne gaban su, haske ne daman su. Sai munafikai su ce ma muminai unzuruna naqtabis min nurikum, dan jira mu wannan hasken naku dan dosana mu ma mu samu mu ga hanya. Lilarji'u wara'akum faltamisu nura. Sai a ce a'a, ba na ake caji ba, ku koma can baya ku yo caji. Mu mun yo cajin mutun da duniya, ku sauka daga siradi can ku yo caji. Faltamisu nuran, ku nemo haske can baya. Suna magana suna ƙoƙarin sai sun kamma muminai, sai sun cin musu, sai sun yi amfani da hasken su. Allah ce faduriba bainahum bisu, sai a sa wata katanga tsakanin su. Lahu babun, katangan nan tana da ƙofa, batinuhu fihi rahma, ciki AC ne, wa zahiruhu min qablihi al'azab, baya kuma bayan AC ne. Ciki gaban AC ne, baya bayan AC ne, nan sanyi nan zafi. To ita katanga wadda za a sa shamaki tsakaninmu da munafukai haka take, tana ba mu sanyi nan, tana ba su zahi baya, sai su koma suna kuka, ga su dulum ga mu cikin haske. Ke yasa munafuci bai yi ba. Allah ya ce yunadunahum alam nakum ma kun, sai su riƙa kiran su habawa ne, ba tare muke zuwa masallaci ba, habawa ne tare muka yi sadaka, habawa ne tare muka je aikin hajji. Qalu bala, su ce a ƙwarai kuwa tare muka yi komai, walakinnakum fatantum anfusakum. Matsalar ku ita ce kun fitini kawunanku. Mu muna yin abu don Allah, ku kuna yi don mutane. Mu muna yi don Allah, ku kuna yi don duniya. Mu muna yi don mu samu aljanna, ku kuna yi don a yabe ku. Ba ɗaya muke ba. Fatantum anfusakum, kun fitini kawunanku, kun lalata al'amarinku. Wa tarabbastum wartabtum, sannan kun riƙa dakun mugun abu gare mu. Kullum muka yi alheri sai ku ce bar shi, wallahi kuɗin karewa za su yi. Duk abin da muka yi sai kun kushe mana. Wartabtum, kuka sanya shakka. Wa gharratkumul amaniyu, gurace gurace suka ruɗe ku, kuna tsammanin Allah bai ganewa, ku kasa bambanci imani da kafirci. In kuna wurin muminai ku gwada imani, in kuna wurin kafirai ku gwada kafirci. To shi kuma Allah ba a ɓoye masa komai. Hatta jaa amrullah, har sai da al'amarin Allah ya zo. Wa garrakum billahi al-gharur, shaidan sarkin rudi ya ci amana ku yau da ku, amma hakika ne kuka rudi kawunan ku. Fal yawma la yu'khadhu minkum fidya. Allah ce to yau babu musaya, babu fansa, ba abin da za ka yi ka fanshi kanka, kuma in ka yi ba za a karɓa ba. Na farko dai baka da komai sai aikinka, kuma aikinka ya lalace. Kamar mutum ne ya lodin ayaba daga arewa ya kai ta Badin, sai ya isa sai adiba a ce ai duk ta lalace, babu guda, duk ta rube ta lalace. Direba ya riƙe shi ce sai ka biya ni, ya ce ni ko kuɗin lodi ban da.
Ya kira sarkin tasha, sarkin kasuwa, lumo, ya ce ga ayaba ta nan, ya ce ina ba mai amfani da ita. Can gida ka aika in kana da wani, bai ce babu ko sisi. Ga jarin amma bai da amfani. Shi da wagaratkum al-amani. Za ka fale la yu'khadhu minkum fidya. Walau anna lil ladhina zalamu ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il adhabi yawm al-qiyamah. Kaji ƙarshe shine mai hatsarin. Da waɗanda suka yi zalunci a nan duniya suna da duk abin da ke cikin ƙasa a ce mallakin mutum ne, kuma yana da wani irinsa, da ya miƙa gaba ɗaya don ya rabu da wannan azaba. To ƙarshe sai Allah ce wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu. Abinda ba su taɓa tsammani ba shi za su gani a wurin Allah. Wato wani fa duk ya ƙara rayuwarsa wajen aiki alheri, amma wallahi zai zo gaban Allah bai da komai, saboda duk ba don Allah yayi ba, yana da manufa a ransa. Wala fa unabbi'ukum bil akhsarina amala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. To babu hadari irin ka ɗauka kana daidai alhalin ba daidai kake ba. Shi kuma wanda yake ibada bisa bid'a, shi ma makomarsa kenan. Wato yana aiki wanda yana zato mai kai shi aljanna ne, amma shi ya sa kansa, ko kuma wani ya sa shi ba Allah da manzo ba. To irin su ne wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun wa badalahum sayyi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Miyagun ayyukan su kawai za su riƙa gani na lada duk su lalace. Allah ya ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abinda suke izgili da shi sai ya dawo ya zama musiba a gare su. Don haka fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru. Munafikai ba a karɓan fansa a gare ku, don ba ku da abin da za ku bayar ku fanshi kanku. Sannan kafirai ma ba a karɓar fansa gare su. Ma'awakumun nar, makomarku ita ce wuta. Ba ku da wurin shiga in ba nan ba, inda za a kai ku, don daga wuta sai me? Sai aljanna, kuma ku ba ku cancanci aljanna ba. Don haka labudda ku tafi wuta. Hiya maulakum, ita ce majibinciyarku. Wa bi'sal masir, tir da wannan mummunan makoma. Allah ka kare mu daga mummunan makoma. Da yake mun ce yau ba za mu kammala karatu ba tun da mun fara makare, za mu dakata a nan. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukin sarki bisa ni'imomin da ya yi mana. Muna ƙara godiya ga bayin Allah da suka babba da gudunmawa. Yau dai gashi 10 ga wata, duka duka kwana 4 da muka fara wannan neman tallafi. Amma alhamdulillah muna da sama da mutane 3,500 da suka ba da gudunmawa. Kuma muna da miliyoyin kuɗi da ba za mu faɗe su a yanzu ba, sai nan gaba. Akwai kuma wasu kayayyaki. Amma dai in muna muku alkawari, muna muku ba ku tabbacin insha Allah dukkan su za su je inda ya dace, kuma za su yi aikin da kuke buƙata da amfani, sannan kuma Allah zai karɓa ya ba ku lada insha Allah. Ahlul Baiti and Sahaba Foundation Nigeria, Access Bank, 0025423374, 0025423374, 0025423374. Ku rubuta, ku tura ma 'yan uwanku da danginku, har iyalanku, yaranku da matayenku, kusa su ba da nasu. Ubangiji mu ɗauke sarki ya karɓa mana, ya sa mu gama lafiya, ya rufa mana asiri, ya cika mana watan Ramadanin rahama, ya sa mu cikin aljanna. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.